An gudanar da wannan buɗe baki ne a gidan Alhaji Aminu Balele Kofi ɗan Arewa da ke a garin Kofi da ke a ƙaramar hukumar ta Kofi. Da yake jawabi a lokacin bikin buɗe bakin, Alhaji Aminu Balele Kofi ɗan Arewa ya bayyana cewa ana shirya irin wannan buɗe baki ne ga shugabannin jam'iyyar ta APC, musamman EXCO na ƙananan hukumar guda biyu, domin su masu yi buɗe baki a wannan gida domin ƙara samun fahimtar juna tsakanin su. Alhaji Aminu Balele Kofi ya bayyana cewa ana shirya irin wannan buɗe baki ne a kowace shekara a wannan gida nashi domin kama ma 'ya'yan jam'iyyar ta APC domin su yi buɗe baki a wannan gida, wanda hakan zai bada gagarumar gudunmawa wajen samun fahimtar juna da kuma ƙarin ci gaba na jam'iyyar. Jigo na jam'iyyar ta APC na ƙaramar hukumar ta Kofi ya nuna jin daɗi bisa ga yadda 'ya'yan jam'iyyar ta APC, musamman su EXCO, suka hito domin halartar wannan taro na yin buɗe baki tare da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki, inda ya bada tabbacin ci gaba da bada dukkanin goyon baya da ake buƙata ga wannan jam'iyya ta APC domin a ƙara samun nasara a ƙananan hukumomin guda biyu. Alhaji Aminu Bello Kofi ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai na 'ya'yan jam'iyyar ta APC, musamman su shugabannin na mazaɓu da kuma na ƙananan hukumomi, da su shiga dukkan lunguna da saƙuna na ƙananan hukumomin guda biyu domin nemo goyon bayan masu zaɓe domin ba na jam'iyyar samun nasara a zaɓuɓɓukan da za a gudanar na ƙananan hukumomi masu zuwa.
Shugabanninmu kamar mai girma gwamna zai ji daɗi ya ga mun haɗu Kurfi Dutsen Ma, misali kaddara hadda ba tsare ta zo, misali zai ji daɗi ko Safana ya ga tsohuwar Dutsen Ma local government Allah ya haɗa kawunan.
Ya kuma ba da tabbacin bayar da dukkanin kuɗaɗen da ake buƙata ga dukkanin mazaɓu na ƙananan hukumomin guda biyu ga 'ya'yan jam'iyyar, wanda hakan zai ba da gudunmawa domin jam'iyyar ta samu nasara lashe dukkanin zaɓuɓɓukan da za a gudanar a wannan kwanaki masu zuwa na lokacin 'yan takara da suke a wannan jam'iyya. Alhaji Aminu Balele Kofi na Arewa ya kuma gode ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari bisa ga tafiya da ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ta APC ba tare da wani bambanci ba, wanda hakan ya ba jam'iyyar samun gagarumar nasara a koda yaushe. A jawabansu daban-daban, 'yan majalisa da ke wakiltar ƙananan hukumomin Kofi da Dutsen Ma a majalisar dokokin jihar Katsina suka gode ma Alhaji Aminu Balele Kofi ɗan Arewa bisa ga wannan taron buɗe baki da kuma yin gagarumar gudunmawar da yake bada domin ci gaban jam'iyyar a kowane mataki. Sun bayyana Alhaji Aminu Balele Kofi ɗan Arewa a matsayin jigo na jam'iyyar ta APC a wannan ƙananan hukumomi guda biyu, inda suka ba da tabbacin bashi dukkanin goyon bayan da ake buƙata domin samun nasara a dukkanin abin da ya sa gaba na siyasa a nan gaba. 'Yan majalisun sun kuma yi addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da alheri a dukkan abubuwan da yake gudanarwa na jin kai da kuma irin ci gaban da yake kawo a ƙananan hukumomin guda biyu, wanda hakan na da matuƙar tasiri wajen samun nasara ga jam'iyyar ta APC. Su ma jawabansu daban-daban, masu takara na jam'iyyar APC na kujerar shugabannin ƙananan hukumomi na Dutsen Ma da kuma ƙaramar hukumar Kofi suka gode ma Alhaji Aminu Balele bisa ga wannan taro na buɗe baki da ya shirya da kuma 'yan gudunmawar da yake bada.